Yan uwana musulmi, nisantan makaranta. Yau in za ku shiga garin nan da yawa za ku ga yaran mu ba sa zuwa makaranta. Ban sani ba ko kun taɓa lura. Galiban yara ba sa zuwa makaranta. Dama makarantar islamiyya kam an gama kashe ta ai. Da ne a Kano ake makarantar dare. Duk magariba an ce za ga yaran mu matasa kowa ya sa yar hularsa ya tafi makarantar dare. Yan mata makarantar dare, samari makarantar dare. Yanzu an daina makarantar dare, kuma ku je ku bincika ina ne ake makarantar dare. Islamiyya ku sai yan ƙananan yara su zaka tarar. Samari sun daina zuwa islamiyya, ba sa yi. In kana so ka gansu da yawa, ka je filin ƙwallo. In kana so ka gansu da yawa, bari a yi hadari a bakin titi ko wani abu ya faru. Yanzu yanzu mutum 370 za su haɗu a bakin titin nan. Duk matasa ne, ba aiki, ba sa iya cin jaraba su shiga jami'a. In sun shiga jami'ar, ba sa iya riƙe kansu a jami'a su ci jaraba, ba sa iya yi. Su ba a masallaci wajen addini ba, su ba a karatun bokon ba, a kasuwar ma ba sa yi. Ba kishin neman na kai, sai mutuwar zuciya da aikin banza da sata kayan wani. Duk 'ya'yanmu ne. Zina ku ga mata, 'yan mata, ha, kar kai magana. Zinace zinace abun ya wuce duk yadda kake tsammani. Yarinya karama ta san namiji. Wata fatawa nan wani dan uwa ya kamo satin nan, ya tamu hankali, ya ce yarinya ce karama ya kama, bata kai shekara 17, 18 ba. Ka san me ya kawo? Zina ta je take yi, wani ne ya zina da ita tana al'ada, ya zo yana faɗa, yanzu ke kina jini kika bari? Ta ce ai to ita bata san ma ba a yin zina da jinin al'ada ba. Ita ta ɗauka tun da zinan haram ne kuma zinan al'ada ma kawai haka take. Ya ce ya tattauna da ita, iyayenta suka watsa kashinta, ba su san ma ya take rayuwa ba. Mutum ya harfi yarinya budurwa tana saka riga mai tsada bai sani ba. Yarinya budurwa ba islamiyya, yarinya budurwa ba zuwa boko. Haka za gan sai ana biki, da wanda aka gayyace su da wanda ba a gayyace su ba su cika dab. Ka gansu a cikin adidi sahu, yarinya budurwa wata ta hau kan wata, har zaman gefen nan yan mata suke a garin nan na adidi sahu. Ana yi ko ba yi? Su haɗu a cikin maza. Ina iyayensu? Shine tambayan da nake, ina iyayen suna ina? Aljanu ne daga sama suka faɗo? Sakaci, rashin kula. Kuma kar ka manta waɗannan 'ya'yan matan su ne fa, ha, matarka matar wane, matar wane, su ake zuwa a aura a mai da su cikin gidaje, kuma su ta haifan 'ya'yan banza a gari. Mutane sun watsa kashin shari'a, ba su damu ba. 'Ya'yan namu ma ba mu damu da su ba. Mummunar mu'amala mara kyau a cikin gidaje, sakaci, fima-fimai sun cike gidajen musulmi. Fim yau kai ka ce fim kam kallonsa halal ne ma gaba ɗaya. Ƙalla ka je gidan musulmi baka samu ana kallon fim ba, ko na Hausa ko na Bature ko na waye ko na waye. Kurin mutane sun saki jikinsu suna shimfiɗa katuwar talabishin a falonsu, ba abin da ba sa gani. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da abin da ka ji, da abin da ka gani, da abin da zuciyarka ta kulla kai aiki da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka akai. Yawa yawan shedancin nan a cikin gidajenmu muke koya ‘ya'yanmu. Yaro ƙarami ya iya danna remote, ya danna tasha kaza ya koya. In ma babu, to uwarsa tana kunna masa a waya. Wayoyin matanmu a cike yake da fima-fimai da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Mun je wani ƙauye mun tsaya za mu yi sallah. Irin 'yan mata ƙanana masu sai da gyaɗa, masu sai da masara, masu sai da kaza, masu sai da kaza, dukkansu gaba ɗaya kowa tana da 'yar wayarta. Abin mamaki, daga mai kallon fim sai mai jin kiɗa. Duk muka ce su kunna mana kiɗa, waƙa, kiɗa, waƙa, kiɗa, waƙa. Duk 'yan mata ne gaba ɗaya, gabar aure ne.